Wanda daga gobe 20 ga wata to za mu fara har ranar da za a game har da azumi zai kare muna cikin wa'annan kwanakin masu garaɓasa masu albarka. Akwai kwana 10 ƙarshe na watan Ramadana, akwai kuma kwana 10 farko na watan Zulhijja. Malamai sai suka ce to wa'anne ne suka fi wa'anne falala? A ƙarshe sai suka ce kowanne falalar za ta iya zuwa ɗaya. Saboda su Ramadana ana kallon dararen ne. A Ramadan daren shi ya fi komai daraja. A kuma wa'ancan su kuma ranakun rana ita tafi kowace daraja. To ƴan uwa, yana daga cikin falala mafi girma da Allah zai miki shine Allah ya saki cikin wannan kwanaki 10, kuma Allah ya sa kina cikin ƙoshin lafiya da za ki iya ribantar amfanuwa da amfani da ke cikin wa'annan kwana 10. Lallai mu sani cewa falala ta wa'annan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana sun zo cikin nassoshi masu yawa. Daga ciki mu sani cewa yana daga cikin abu mafi muhimmanci shine wa'annan kwanaki 10 an keɓance su da saba mai kwanaki ne da ake so mutum ya yawaita ibada, ya yawaita yi wa Allah madaukakin sarki biyayya. Ba dan komai ba, saboda ya zo a hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakir ma la yajtahidu fi ghayri. Manzon sallallahu yana yin iya iyawarsa, yana dagewa a watan kwana 10 ƙarshe na watan Ramadana, dagewa da bai yi ba a sauran kwanakin. Cikin al'amari na mai na ibada da yi wa Allah biyayya. Mun san gaba ɗaya Ramadan da wata ne na ibada da yi wa Allah biyayya. To su wannan kwanaki 10 ƙarshe sai aka ce su kuma ana ruɓanyawa, tunda har gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin abin da bai yi ba a ragowar kwanaki. In ka kalla za ka ga cewa na farko lokacin da wata ya fara kana zan yi, zan yi, zan yi. Lokacin da ka zo ƙarshen na ka san tafiya ta zo, 10 farko ta zo ta wuce, ta tsakiya ta zo ta wuce, ka san cewa akwai magana. Ba lallai a yanzu da muke magana ba kowanne cikin mu zai kai wannan 10 ƙarshen ba. Ga ta dai gobe ne, to amma ba kowa ne zai kai goben ba. To ƴan uwa, idan Allah ya sanya ni ko ya sanya ki cikin wanda ya wani imanin su wa'annan kwanaki, mu yi yanda za mu ƙoƙari mu fusgi abin da za mu fusga, domin ba mu da tabbacin cewa za su ƙara da mana a cikin rayuwa. Ta iya yiwuwa daga wannan Ramadan din na gama Ramadan, ta iya yiwuwa daga wannan Ramadan din kin gama Ramadan. To saboda haka ki iya yanda zaki, iya yanda zan yi wajen mai muriski fa'ida ko riba na cikin wa'annan kwanaki. Tabbas wa'annan kwanaki kwanaki ne masu albarka, masu falala, wa'anda akwai abubuwa da dama da suke nuna cewa suna da fifiko da sauran kwanaki. Ƴan uwa, mu sani a cikin wa'annan kwanaki na 10 ƙarshe na watan Ramadana akwai wasu manyan ibadu da ake gabatarwa. Daga ciki akwai cewa wannan kwanaki 10 sun bambanta da ragowar kwanaki domin mai kasance wasu wayannan kwanaki 10 a cikinsu akwai wani dare. Wannan daren ya fi dare 1000, ko ya fi dare na wata nawa? Na wata 1000, khairun min alfi shahr. A cikin wannan kwanaki akwai dare da me dare da ake kira shi daren Lailatul Qadr, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa me Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi me dararraki na watanni 1000, ba fa na kwana 1000 ba, na watanni 1000. Ƴan uwa, a cikin wannan kwanaki wannan daren yake. A cikin wannan kwanaki ne aka saukar da Alƙur'ani mai girma a cikin waccan ranar mai girma, ita ce ranar Lailatul Qadr. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ƴan uwa, a cikin wannan kwanaki ne ki zamanto mai cewa ana mai kaddara amrun Hakim, ana rarraba alkhairi a cikin wannan kwanakin. Arziki ne, duk wani abu da ka sani na rabon alkhairi ana yi shi a cikin wannan kwanakin. A ciki ne ake ibada mafi girma, shine ibadar itikafi. Mutum ya kama kanshi a masallaci, ba zai fita ba, ba zai komai ba sai bauta wa Allah madaukakin sarki. To lallai iya wannan ya ishe bambanta wa'annan kwanakin da ragowar kwanaki da muke ciki a cikin watan ne, a cikin watan Ramadana. Ƴan uwa, a gurguje ana son wa'annan kwanaki na farko bayan kin san me falalarsu da darajarsu, to ki san cewa ana so ki keɓance su da wasu ayyuka waɗanda ko da kina yi a ragowar kwanaki, to wannan ki ruɓanya, in kuma ba ki yi to yanzu ki a wa'annan kwanaki 10. Daga cikin muhimman ayyuka da ake so mutum musulmi ya yi ƙoƙarin wajen aiwatarwa a wa'annan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana shine mutum ya raya dare. Ya raya me dare.
Ba wanda ya kallafa maka cewa tun daga farkon Ramadana har ƙarshen shi ka raye dare, to amma shi ma nan ba ce aka yi dole ba. Amma dai yana daga cikin aiki mafi girma i zamanto ka raye dare. Yana daga cikin sharafi ko abu da mumini zai dace da shi ya zamanto a wannan kwanaki ya raye darensa. Ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dakala al-ashr al-awakhir shadda mi'zarahu wa ahya layla wa ayqadha ahla. Manzo sallam idan wayannan kwanaki goma ƙarshe suka shiga na watan Ramadan, tace to shadda mi'zarahu, yana ƙara ne zage dantsansa, yana ƙara ɗaure kwarjallansa, kamar yadda malamai suka ce me ake nufi, suka ce ai yana kinaya ce akan yadda yake ƙara dagewa. Wasu suka ce a'a, yana nisantar matan shi, yakan mu'amalanci matansa tun daga farkon Ramadana har zuwa 20, da 20 ta yi to damar shi faɗa ma an nan da ita aji, saboda darajar wa'annan kwanakin. Sannan wa ahya laila, yana raya wannan daren. Ihya layl yakan zama to ko tun daga farkon dare har ƙarshen shi. Farkon dare yana fara ne daga me faɗuwar rana zuwa fitowar alfijir. Ko kuma a'a, mutum yakan iya ihya layl wani yanki na daren, ko mafi yawanci ko mafi karanci, duk dai abin da ka samu a cikin daren ka yi. Amma dai kai ka san da wanda ya yi gaba ɗaya da wanda ya yi rabi da ba za su zama ɗaya ba. Mun gane? To amma shi ma duk da haka mutum ba zai ne dora kan shi abin da ba zai iya ba, ya yi gwargwado. Kada ya zama to da a Ramadan na saba tun da Ramadan ya fara, in na kwanta in na yi magariba ko ba isha na kwanta shi kenan sai asuba. Wata ma da ƙyar za ta tashi, wani ma ba zai yi sahur ɗin ba saboda kai ya tashi daga bacci. Duk falar da take cikin sahur. Ma sana ta tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Ko da ka tashi ka sha ruwa ne ko ki ci dabino, akwai albarka a cikin sahur. To a wannan kwanakin ana so misali ka samu daidai gwargwado a cikin dare ka raye darenka, kamar yadda ya tabbata daga wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin aiki da ake so mutum ya yi a wannan kwanaki 10 na ƙarshe na watan Ramadan shine mutum ya zamanto ya ne yana tashin ahalinsa. Kar ka takaitar da falalan zuwa kanka, ni na sani to bari shi ko ni in tashi. A'a, in son samu ne ahalin kan aka ce ahalin mutum, mu a matsayin mu na mata, mijinki ahalinki ne, ƴaƴanki ahalinki ne, mun gane, na kusa da ke wanda kuke tare a gida kai duk ahalinki. To a wannan kwanaki 10 inda kina ɗan ragawa, in kin tashi zaki ɗan yi ibada ki daidai gwargwado ke kaɗai. To yanzu saboda fallon wannan kwanakin, in kin tashi mai gida bai tashi ba a tashe shi. Ƴaƴa duk wanda aka san zai iya yi, shi ma kuma gwargwadon abin da zai iya yi, kar a dinga ɗora musu abin ka ce ai sai ka tafi sai mun je ka yi tahajjud ko makamancin haka, abin da zai iya idan samu ya ribata. Mun gane, a tashi ne, a tashi ahali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hadisi aka ce idan wannan kwanaki 10 suka zo, yakan je gidan Nana Fatima matar Sayyidina Ali, yarsa kenan, gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kwankwasa musu ƙofa ya ce ku tashi, ala taquma fa tasalla, ba za ku tashi ku sallah ba. Mu kalla ba gidan shi yake bari ya tafi gidan yarsa saboda muhimmancin nuna wa ahali muhimmancin wannan kwanakin. Amma ke kina kwance, ƴaƴanki suna kwance, kowa naki yana kwance, sai ki tashi ke kaɗai inda dama, sai dai in kin yi kin yi kuma, ko kuma akwai uzuri na rashin lafiya ko makamancin haka. Amma dai a dinga kwaɗaitarwa mutum komai kankanta abin da ya samu ya samu a wannan kwanaki 10. Yana daga cikin ayyukan alkhairi da ake so mutum ya wanzar a wannan kwanaki 10 shine ɗaya daga cikin ma'aurata in Allah ya bashi dama ya tashi, to ya tashi ne, ya tashi abokin rayuwarsa. Kamar yadda ya tabbata daga manzon sa suke cewa rahimallahu rajulun qama min al-layli fa salla wa ayqaza imra'atahu fa sallat fa in abat nadaha fi wajhiha al-ma. Allah ya yi rahama ga mutumin da ya tashi daga dare ya sallah, sai ya tashi matarsa sai ta kita, sai ta yi, in kuma ta ki tashi ma e ruwa ya yanke mata har ta tashi ta yi. Ice haka ita ma mace. To amma sai dai mun sani mu tsakanin mu da maza akwai taka tsantsan. Shi zai iya miki komai ya kwana lafiya, amma kefa sai kin bi a hankali, ba ka ba sai a je garin neman gida a rasa ido. Sai a bi bisa hikima, bil hikima wal mau'izati al hasana, ta hanyar jan hankali. Tun yau ki dan fara kamfen tab, amma fa an yi magana akan ƙwallon goma da sauransu, kuma tashi kai kana aikin rana da irin da dan fara kamfen ana kwaɗaita ma, kuma ka a ce mai dole, domin mun san shi shaɗan yana da tasiri wani lokacin da wanda ya zama to yana ƙasa zai ce muku kaza, to fa sai Allah ya taimake ni ko ya taimake sannan zai ga ce gane cewa ni gaskiya na ga zai ga kamar wancan ita, to ba za a yi kuma ka ce. To sai a bi bil hikma wal mau'izati al hasana, A ɗan bi ta hanyoyi da dabaru da waye. Idan kuma an yi yadda ba a yi ba, dama matakin imanin mataki ne ko man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi. In kika ga zaki matsa kuma zuwa samu matsala, sai ki haƙuri ki ci gaba mai da addu'a, Allah ka bashi ikon tashi. Ko kuma kin tashi ki ta dan karoniya ɗakin har ya Allah ya sa ya farka. Bayan nan yana daga cikin abin da ake so mutum ya yi ƙoƙari a cikin wannan kwanaki, ya dage wajen yi wa Allah biyayya. Duk wani abu da kika san yi wa Allah biyayya ne a wannan kwanakin, to in kina yi da ki ninka, in ba ki yi ki kama. Ki dage wajen duk abin da Allah ya hana, to ki iya yin ki guje shi, karki shi a wayannan kwanaki 10, saboda darajar su da wayannan suke da su. Yana daga cikin aikin alkhairi ko abubuwan da ake so mutum ya yi shine zaman to mun kiyaye. Inda yanzu in da farkon Ramadan aka sha ruwa, in sha kunu, in ci kosai, in ci kaza, in ci kaza, duk ni kadai. To a wannan kwanakin ana so a dinga sassautawa ciki, saboda duk lokacin da mutum ya ci abinci da yawa sosai, to yakan iya samun nauyi wajen tashi ya ibada. Wani lokacin in kika dan bar dan kaɗan ma, ai yin wannan ta wajen ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ta tashe ki, kinga sai ta taimake ki. In kika tashi kika dan ci abincin, sai ki dora da ibada. Amma in kika ci kika yi hani'a, musamman kuma a ce ga iska tana, shikenan kuma wani ma in ba a yi da wasa ba, ko alfijir ba ko a asuba ba za a tashi ba. To a wannan kwanakin ana so a dinga sassautawa, a dinga rage wa kai wajen cin abinci, saboda a samu damar da za a samu sauƙin yin ibada. Ba wai wajibi ba ne, in kin ga in kin ci da yawa din ma za ki samu dama, to shikenan, wata ta ci da yawa ne ma za ta fi samun dama. To kin ga to aka sun haka, in cin da yawan shi ne za ki samun dama, shikenan sai ki ci da yawan da ki samu dama ki tashi ki ibada daidai gwargwado abin da Allah ya baki iko. Haka nan daga cikin abin da ya zo cewa magabata sukan yi a wa'annan kwanaki, sukan yawaita yin wanka da sa turare, mun gane, musamman a kwanakin wutiri 21, 23, 25, 27, 29, saboda tunanin samun Lailatul Qadr. To amma wani hanzari ba gudu ba, mu mata ne. In a gidanki ne ki ci kwalliya, ki wanka, ki sa turaren kamar yadda, amma in zaki fito tahajjud sai kuma ne sai a gudun gara a hake zago, kin tafi neman lada kuma ki kwashi zunubi. Mu sani cewa al'amarin turare a gurin mata al'amari ne mai hatsari. Ke kika fi kowa buƙatar ki mu'amala da turare, amma a cikin gidanki. Amma duk lokacin da mace za ta fita waje, to ta iya iya wata kar ta sa turaren da za ta wuce. Mun gane ko za ta zo da ta wuce za a ji tashin shi ko za a wannan. Ba laifi kamar yadda malamai suka bayar da ake sa ɗan abin da wanda misali don kawar da zafi ko wani abu, amma ya zama to in ba misali yanzu dama namiji da ba maharamin ki ba ne, ai ba zai kusa da ke ba. A misali kuna zaune, madadin ana manne a jikinki a ji tashin wari ko makamancin haka ko abin da ba haka ba, to ba laifi ki dan sa dan abin da ba, amma dai abin da za wanda zai zo zai wuce ta gaban ki zai ji wannan kashin, akwai matsala. Haramun ne, haramun ne mu kiyaye. Wata ma sai za ta fito ta ji za ta ɗauko fiye ta fesa ta fito. Tun da ta fito tun daga gidansa ana duban shi haka da kin yi mai bonono ake cewa ko ƙofa da barawo. Can baki je kin kwaso ladan ba kuma kina kwaso wani zunubi. Saboda na ga da yawa muna raina al'amarin turare gurin mata, muna ɗauka cewa wallahi al'amarin babu sauƙi a ciki. Haramci ne mai wanda aka tsananta a kan shi. Saboda haka daga cikin ibadu da ake so a yi a wannan wata shine al-i'tikaf. Itikafi, me ya itikafi ga wanda ya samu dama? Itikafi shine misali, sharaɗin itikafi shine idan wannan goman ƙarshen ta zo, zan yi sallama da duk wani abu da yake na duniya. In nace na duniya ba wai har su ci su sha ba, zan ci sha, amma zan tattaro in dawo masallaci. Shi ma akwai irin ka'idar masallacin da ake yi. Mun gane, zan zo masallaci in tare, babu danne-dannen waya, ba hawa social media, daga karatun Alƙur'ani sai tasbihi, sai in an ga mutum ya ga mutum ba zai fita daga cikin abin da ya shafi da'irar masallaci ba, ko ciki ko haraba. Na san yanzu in muka dawo, zaman da za mu dawo duk za mu ga masu zama itikafi a nan gurin a gefe haka duk suna zaune. To wannan ibada ce mai girma, ibada ce da Manzo sallam ya kasance yana ne tunda ya fara yin ta, aka ce har sai da ya mutu yake bai daina ba. Kuma bayan ya mutu matansa suka dora. Wata ta ce ai ba da mu ake ba, iya maza ne, mata ma suna yi in har akwai damar haka. In na ce dama shi ne, wace irin dama ce ta samu mace ta itikafi? Na farko, a gurin da kike rayuwa akwai irin wannan masallatan da ake sa wa mata su.
Yanzu kamar mu a nan garin Banjin akwai masallacin da mata suke yin itikafi. Amma da a ce akwai gurin, zaka ga ka je guraren da suka ci gaba akwai masallaci, akwai gurin da aka tanada don mata. Ana ba su tsaro fiye da yadda ake tunani. Za a ba su tsaro da duk wani abu da za a kiyaye su, za su je su kwanakin su 10 nan cif ba tare da wani abu ya same su ba. To idan akwai wannan damar ta masallacin da mutum zai je itikafi, sannan kuma aka samu sahalewar majibincin lamari. Idan mata aure ce mijinta ya barta, idan ba mata aure ba ce ƴan uwanta ko mahaifanta sun barta. Domin misali in kina mata aure kika tafi itikafi mijinki bai wanke ba, kin yi bai kin shi ma kin yi bonono, kin bar wajibi kin tafi sunna. In kina ba mata aure ba ce iyayenki ko ƴan uwanki wanda sai su ne ulil amri naki suka hana ki, kika ki hannu, shi ma duk kin yi ba ai ba. Sannan ya zamanto akwai aminci. In nace aminci shine gurin akwai aminci a matsayin ki na mace za ki yi rayuwa ba tare da wani abu ya faru ba. Kuma akwai daga cikin aminci shine za ki tafi da abin da za ki rayuwa da shi ba sai kina zama sai an kawo ba. A matsayin ki na mace in kika je da abin da in kika je baki da abubuwan buƙata, to ya za a ki? Kin ga akwai an shiga tagayyara. Ki samu abin da za ki je in Allah ya kawo, ko kuma akwai tsari daga gidan ku za a dinga kawo miki duk abin da kike buƙata, to shikenan fa bihi wa ni'ma. To idan ina ganin in wa'annan sharuɗan suka cika, to ba laifi mace za ta iya itikafi. Kuma yana da lada sosai. Matan manzo Allah sallallahu har suka koma ga mahalicin su na yin itikafi. Bayan nan daga cikin abubuwa da ake so mutum ya yi a wannan shine kirdadan samun dacewa da daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr dare ne mafi muhimmanci a cikin dararraki, kamar yadda Allah maɗaukaki sarki cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ko Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Mun gane lallai Lailatul Qadri dare ne mai kima, yana da wasu bambanci da sauran dararraki da abubuwan da Allah madaukakin sarki ya bayyana. Na farko, khairun min alf shahr, ya fi daren wata 1000 alkhairi. Sannan a cikinsa ne aka saukar da Alƙur'ani. Mun gane inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Sannan a cikinsa ne yufraq kullu amrin Hakim, ake raba dukkan wani abubuwa na alkhairi da hikima. Sannan tanazzalul mala'ikatu, a cikin wannan daren ne mai mala'iku suke saukowa, wa ruhu fiha, a cikin su akwai mala'ika Jibril. Duka wannan ƙarin falala ne na wannan daren. Bi idin rabbihim min kulli amr. Sannan aka shafa salamun hiya hatta matla'il fajr. Shi wannan daren dare ne da yake da aminci, cike yake da aminci har gari ya waye. Domin a wannan daren babu wani shedani da zai iya tasiri a kanka saboda daren da ke da wannan daraja. Kamar wasu malamai suka ce da ya kasance rana in ta huɗu tana hudowa ne a ƙahon shedan. To a wannan rana ba za ta huɗu a ƙahon shedan saboda darajar wannan rana. To haka ƴan uwa, ana son mutum ya kirda dan daren Lailatul Qadri ya dage da ibada. Domin misali ya zo a cikin hadisi masana cewa man qama Lailatul Qadri imanan wa ihtisaban ghafara lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsayu cikin daren Lailatul Qadri imani, yana mai imani, wa ihtisaban, da kirda dan neman lada, to za a yafe mai duk abin da ya aikata masa na Musa. Dare ne da in Allah ya taimake kika dage, duk abin da kika tambayi kika roƙi Allah a wannan rana, ana sa ran Allah ya amsa miki. Dare ne da duk wanda Allah ya sa ya riske shi cikin ibada, to Allah ya wannan mutumin ya sha. Sannan dare ne da ake yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. In Allah ya taimake ki kika tsayu imanan da ikhlasi wa ihtisaban da kirdado cewa fatan zaki samu lada a gurin Allah, to kin dace. Amma ko da kin tsayu a daren Lailatul Qadr baki ikhlasi ba, to kin babu ba riba. Sannan baki dan Allah ba, baki dan neman yardar Allah ba, to shi ma babu riba. Kenan yana da kyau sai mun yi takatsantsan. Abu nawa ake so mu yi kirdadan wannan daren? Ya ake kirdadan daren shine an ya tabbata a hadisi cewa daren Lailatul Qadri ana samun shi ne a kwanakin mara na goman ƙarshe. Wannan kamar yadda zo ana iya samu a kwanakin ba da ba na mara ba, amma nasoshi sun fi nuna cewa an samu shi a kwanakin. Aka ce mara shine abin da ba shi da ɗan uwa ko 21, 23, 25, 27, 29. Wa'annan dararrakin su aka fi gaggaba ta da za a samu ne daren Lailatul Qadr a ciki. To alhamdulillah, ina ga mu wannan karan kuma cikin fallan Allah za mu fara shi cikin dare mafi daraja, shine daren Juma'a. Domin gobe ne Alhamis ko gobe 20 ga wata. Domin aka ce daren kaza, kamar misali yau Daren 20 shine yau da daddare za a shiga daren 20. Daren jiya da ya wuce daren 19. To kenan daren 21 ranar Alhamis da daddare, kuma gashi daren me? Daren Juma'a. Daman automatically daren Juma'a dare ne mai daraja mai muhimmanci a gurin musulmi. Domin ana so daren Juma'a mutum ya yawaita salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan gashi kuma sai ya ƙaru nurun ala nur, ya ƙaru bayan daren Juma'a, kuma gashi daren ne ana sa ran dare ne na goman ƙarshe, kuma goman ƙarshen ma wuce 21. Akwai nasu ma da ake cewa akwai, ana tunanin akwai lokacin da shi ta faɗuwa a wannan kwanakin lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka kenan gobe in Allah ya kai mutum ya iya yanda zai tun dare zai fara, tun rana zai fara tanadin shirya abubuwansa. In sauƙaƙa wa kanshi abubuwa na aikin gida da waye, a abubuwa masu sauƙi saboda a samu damar ribatar wannan daren. Kuma kake ce ai tunda shikenan daren Juma'a ya wuce kuma, a'a, so ake yi ka dage domin ba baka da garanti, ba lalle a wannan daren ba ne, ta iya yiwa kuma sai a daren mai 23 ko 25 ko 27. Wasu kuma suna cewa an fi samun shi ma a daren 27. Almuhim dai ana fatan duk wanda Allah ya sa ya riski goma nan ƙarshe gaba ɗaya, wannan ashirin awakir ɗin dukkan su ya ƙoƙarin wanzar da ibada a ciki, cikin ya raya dararrakin su kuma da ikhlasi da neman yadda Allah, insha Allah ya dace da Lailatul Qadr. Lailatul Qadr na yan uwa ba ganin ta ake yi ba. Wasu su ai za ana ba abin da ake gani, dacewa ne kawai. Illa iyaka akwai ne da ake cewa akwai abubuwa da suke na alamu da ake gane cewa wanda ya tabbata a nasi cewa wannan daren yana zamantowa akwai ne sauƙin hayaniya, za ka samu akwai nutsuwa a wannan daren, akwai salam, akwai aminci a wannan daren. Sannan ranar washe garin ta rana tana zamantowa ba ta da ƙarfi, ba ta da tasiri, gari yana iska da waye, duka wa'annan dai alamu ne. Kuma abin Allah zaka ga cewa da ke abin tsari ne na Ubangiji, zaka kusan duk ranar da bakin maran da sai kaga hakan ya faru akan su mafi yawanci. To wannan akwai hikima da a ce an ce an ware mana ko an ce rana kaza ita ce, wannan din da yawan mu dan duk muna ciki sai wannan ranar za mu yi. To amma sai Allah ya koya saboda mu ƙara kusantar ta, mu ƙara dagewa da ibada, sai mu yi a nan, mu yi a nan. Sannan akwai kuma masu rashin rabo, zan ce wai akwai wanda ba sa tsayuwar daren sai 21, 23. To kuma in Allah ya juya al'amarin su ta faɗo a daren shafa'i ɗin fa, in Allah ya so sai ta faɗo a daren 22 ko 24 ko 28 ko wannan kaddara ce ta Ubangiji. Abin da ake so kai dai ka iyayen da zaka yi duka wa'annan dararrakin ka ƙoƙari ka ribace su. Bayan nan yan uwa ana son yawaita addu'a. Ana son yawaita me? Addu'a a cikin wannan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan. Musamman Allah ya sa mutum ya dace da wannan Lailatul Qadr, ana sa ran duk abin da ya roƙa Allah zai amsa mishi. Sannan dagewa da ambaton Allah, tasbihi ne, salati ne, musamman wannan daren da ya faɗo na goman ƙarshe kuma gashi daren Juma'a, sai mu dage da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga ciki ana so mu yawaita tilawa Alƙur'ani a wayannan dararrakin da yawaita mai karatun Alƙur'ani. A da a kwanakin kafin Ramadana ina karanta abin da bai wuce awa 1 ba a watan a kullum. To yanzu mai da shi awa 4 ko awa 3 ko 5 ko 10 ma an sai saboda dace wa'annan kwanakin. Rubanya karatun Alƙur'ani na a cikin wannan. An ce magabata na ƙwarai sukan sauke Alƙur'ani a kullum a wa'annan kwanaki 10. Shi yasa ma aka ce hatta maganar kaulin da ya zo cewa ba a sauke Alƙur'ani a kwana abin da bai kai kwana 3 ba, aka ce banda irin wa'annan uzurrukan suka faru saboda su sababi. Wani yakan yi da safe ya kalla, wasu ma sau biyu zai yi tilawatan yana kallon mushaf, da daddare kuma zai kawo shi duka kullum har goma ta kare. Kuma ba akwai abin mai, akwai abin al'ajabi, to in ba mu kamar su ba mu kwatanta. Bayan da yan uwa ana son sadaka, yawaita me sadaka. Idan kin yi a farkon Ramadan to dan Allah ki ƙoƙari wannan ƙarshen Ramadan, shi yasa wasu za ka ga to amma kuma dabara ce ba dabara ba ce. Wani duk wani alkhairi da zai sai iyakance sai ce ba zai ba sai goman ƙarshe. In to akwai dabara a ciki amma akwai rashin dabara. Dabara shine zaka riski wannan falalar ta kwanakin. Rashin dabara kuma shine in Allah ya sa rabo na riski farkon Ramadan ko ban rabon ƙarshen fa an yi ba ni. To shi yasa nuna da shi sai ka raba kafa, ka yi a can ka yi a nan. Abin da ake so shine a wannan goma ƙarshen in da baka samu kayi wani abu na sadaka ba, to wannan kaga ka dage wannan goma ƙarshen. Wannan goma ƙarshen ka ɗan yi wani abu na wanda yake na sadaka a cikin ta, yawaita sadaka. Ciyar da mutane, domin shi ya fi mafi alkhairin sadaka a watan Ramadan ciyarwa. Shayar da mutane, kyautatawa Maƙota, kyautata wa 'yan uwa. Idan akwai ɗan sai ki koma sai ki kalla wance ta samu damar ɗinkin sallah ba ta samu, ina da damar da zan mata samu, ba dan ban dama in duba ɗan kayana mai ɗan gaɗu gaɗu ba na wulaƙanci ba, ba wanda suka sha take ba, a kai mata kuma kamar haka. Haka dai a wannan goma ƙarshen guda ki ɗan yi abubuwan alkhairi, sada zumunci. Kai tun da Ramadan ne kira ne ya kama ban kira wani ba, goma ƙarshe ta zo barin kira wancan, kira wani, barin je, duka irin wani abubuwan na zumunci, kyautata wa 'yan uwa da sauransu. Yana daga cikin abin da ake so da kuma maƙota su ma da mabukata ana so a kyautata musu a wa'annan kwanaki goma ƙarshen. Inda kana yi to kan ƙara ruɓanyawa. Daga cikin abin da ake so mu yawaita yin su a wannan goma ƙarshe shine karanta wannan addu'a: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wa Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, innaka afuwun, kai mai rahama ne ko tuhibbul afwa, kana son afwa, fa'fu anna, ka yafi mana, kai mana afwa. Wannan addu'a tana da kyau a ce mutum ya iya ta. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ka yawaita tunda wannan goban ta kama to baka da tsugun kai ta yi safe, rana, dare ko da yaushe. Bayan nan musamman daren Lailatul Qadr, wannan addu'a ana son mutum ta riske shi yana yawan yin ta a wannan daren. Sannan daga cikin addu'o'in da ake fata yawan addu'an Allah ka ƴanta mu, Allahumma a'ti riqabana, a'ti riqabana minan nar. Allah ka ƴanta mu daga wuta. Ko Allahumma ja'alna mimman tu'ta riqabahu minan nar. Allah ka sanya mu cikin wa'anda zaka ƴanta su daga wuta zuwa aljanna. Ko da Hausan ki ne ko da yaren ki ne ki yi. Amma dai ki dage da yin wa'annan addu'o'i a wa'annan kwanaki na goma ƙarshe na watan Mai Ramadan. A gurguje, mu a matsayin mu na mata akwai ɗan abin da yake zama mana matsala. Wata yanzu tana nan tana ta lissafi, shikenan ni ba ni da rabo. Me ya rashin rabon shine ƙarshe zai iya zuwa ina cikin uzuri a matsayina na mace na al'ada cewa za ta riske ni, to kuma an ce za a yi sallah, za a yi kaza. A'a, ramar Allah tana da yawa. Kar ki manta ƴar uwa, ki sani shi ma wancan al'amari na uzuri na wata da yake zuwa shi ma ibada ce mai zaman kanta. Ko ba ce aka tunda kina cikin uzuri na al'ada shikenan ba za ki komai ba. A'a, akwai ibadun da ba za ki yi ba kamar sallah, akwai kamar zuwa itikafi tunda za a zauna a masallaci. Akwai kuma ibadun da ke ma za ki yi. To yana da kyau mu sani cewa shi raya daren Lailatul Qadr ko wayannan kwanakin ba iya kawai da sallah ake raya ba. Akwai zikiri, akwai abubuwa na alkhairi. To yana da kyau ƴan uwa a matsayin ki na wacce kika tsinci kanki a wannan uzuri a wayannan kwanakin. Na farko ma ki zama kin niyyata cewa a matsayina na ko ina da niyyar zan yi kaza, zan yi kaza tun kan ma kwanakin su shigo. Mun san niyya tana da tasiri. Lokacin da na nufaci yin wani aikin alkhairi sai wani dalili ya sa ban yi ba, to akan cika min lada na. Misali san ce to na yi in kudurci a raina kullum sai na yi sallah raka'a 10 kaza, ko kullum sai na yi tahajjud a wannan watan, a wayannan kwanaki 10. To kakan kuma sai wannan uzuri da zo mun san me yake faruwa, ladan wannan abin da na fata zai yi, zan Allah zai cika min shi. Sai in ce insha in yi niyyar cewa sai na yi khatama na alƙur'ani, sai na soke alƙur'ani sau 2 a wannan goma ƙarshen. Sai kuma uzuri ya zo min da babu damar da zan iya hakan, to sai Allah ya cika min wannan ladan, ko uzurin cuta ko wani abu. Wannan ba ma iya mai al'ada ba, cuta ko wani uzuri zai iya gifto miki a wannan kwanakin. To tun yanzu ake so ki sabinta niyyarki, ki niyya alkhairi, zan yi kaza, zan yi kaza a niyyarki. To in Allah ya sa uzuri ya sa baki yi ba, baki aiwatar ba, sai Allah ya kalli niyyarki sai ya cika miki wannan ladan.
Me kika ce min ma? Ina magana. Me kika ce ma? Gaya min.
Sannan yana daga cikin abin da za mu yi a matsayin mu na wanda muke cikin uzuri shine yawan ambatan Allah kamar tasbihi, salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da
Za ta tunasar ranar Juma'a, daɗa tuna mata.
Dama ta yi.
sauransu. Musamman wannan addu'a ta Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Ubangiji Allahumma a'tiq riqabana minan nar, da sauran addu'o'i da ya kamata a ce mun wanzar da su a wannan kwanaki masu albarka.
Au ba ta yi ba?
Da wannan ‘yan uwa nake cewa Allah madaukakin sarki ya sa mana, ya sanya muna cikin bayansa da za mu rabauta ga wa'annan kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadan. Allah Ubangiji ya sanya mu cikin wanda zai ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amfana da alkhairan da suke ciki. Allah ya sa mu cikin wa'anda za su dace. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kin ce za ki tunatar ranar Juma'a.
Ƴan uwa, akwai tunatarwa, shi ne ina ganin lokaci ba zai ba mu dama mu tambayar ba. Amma Allah ya kai mu ranar kar mun bata rana ta biyu, rana ta gaba za ta zo mana na wannan majalisin a ranar Juma'a ne.